Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kowa ya san rariya kashi na 18. Na kyautar da mahaifinta ya mata, idan ba a ganta ba ma a dawo kotu a raba gado, kowa a bashi haƙƙinsa. Haka Alhaji ya ɗauko ni a motarsa muka dawo Maraɗi, washe gari kuma muka nufo Najeriya, muka sauka a Salahuddin Hotel. Daga nan kuma Alhaji Mansur ya sanya cigiyarki a kafafen yaɗa labaru tun daga gidajen talabishin, rediyo, magazine har ma da newspaper. Sai dai Allah bai sa an dace ba har muka tafi ƙasar Paris muka yi sati 3 muka dawo. A wannan dawowar ne Alhaji ya ajiye ni a Abuja, shi kuma ya tafi Yamai, a cewarsa zai yi kwana 2 ya dawo. Ni kuma washe gari na tafi gidan talabijin na NTA inda muka yi hira da su akan ɓatan Safiya. Sai gashi cikin ikon Allah ko gidan tibin ban bari ba Allah ya bayyana ki. Idan na ce zan iya bayyana muku irin farin cikin da nake ciki na yi ƙarya, ni dai babu abin da zan ce da Ubangiji sai hamdala. Ku kuwa wallahi ba ni da abin da zan iya saka muku da shi, ko da kuwa zan taya muku abin da kuka yi min, ko da kuwa zan saka muku abin da kuka yi min tsakanina da ku, sai dai in ce na gode, na gode, Ubangiji Allah ya saka da alheri. Kuka ne ya ci ƙarfinta, ta lulluɓe fuskarta da tafukan hannunta tare tana rera abinta. Safiya da ke zaune gefenta ita ma kukan take, gaba ɗaya falon an rasa mai ƙarfin halin lallashin wani, don ita ma Hajiyar kanta ƙarfin hali kawai take, amma tausayinsu ne shaƙe a cikin zuciyarta, lallai sun cancanci a tausaya musu. Sayyid ne ya ta maza ya miƙe yana faɗar, "Ku yi haƙuri Umma, ku je ku yi sallah, ana kiran la'asar." Bai tsaya ba ya juya ya fice daga falon. Gaba ɗayansu suka miƙe suka yi alwala suka yi sallah. Suna idar da sallah Hajiya ta sa mai aikin da ta kawo musu faten waken da ya ji kifi da alayyahu, suka zauna a tare aka sha. Daga nan kuma Umma ta buga wa mai gidanta waya Alhaji Mansur, ta sanar da shi an ga Safiya. Tsabar farin cikinsa ya kasa ɓoyewa, sai da ya sa ta ba wa Safiya kan wayar ya ji muryarta, ya tabbatar mata komai yake insha Allahu zuwa gobe zai zo Katsina. A yau farin cikin Safiya ba zai misaltu ba, musamman lokacin da ta raɓa kan gadonta da take kwana, ta kwanta gefen mahaifiyarta, ta ji wani irin natsuwa da kwanciyar hankali ya sauko mata, ta rinƙa sauke numfashi tare da nannauyar ajiyar zuciya. Washe gari misalin ƙarfe 8 Safiya ta shiga kicin, ita ta haɗa musu abin karyawa, doya ce da ƙwai ta soya, sai ta dama musu kunun gyaɗa, ta soya wa mutumin nata indomi da ƙwai don ta san shi ne cimansa. Misalin ƙarfe 4 na yamma Alhaji Mansur ya iso, sai ya je da kansa ya ɗauko shi daga filin jirgi. Lokacin da ya iso gidan kamar ya haɗiye Safiya don so, wanda hakan ya sa ta tunanin anya ko mahaifinta ke da rai ba iya soyayyar da zai nuna mata kenan ba. Kuwa sai ya rinƙa jin tamkar Safiya ba ta kai shi farin ciki ba. Wani irin sonta da sha'awarta wanda bai taɓa ji ba ya rinƙa tsikar masa zuciya, baya ƙaunar abin da zai sa ya matsa inda idanuwansa ba za su hango murmushinta da dariyarta ba. Ya lura kwata-kwata ma ba ta tashi suke yi ba, gidan babu wanda ya kula da halin da yake ciki. Daren da Alhaji Mansur ya zo ya ɗauke su suka je airport booking ɗin jirgin da zai kai su Damagaram, suka yi sa'a kuwa da jirgin da zai tashi jibi misalin ƙarfe 4 na yamma za a yi tafiya da Sayyid da kuma Safiya. Sai dai sun so su tafi da Hajiya amma ta ce a barta ita su fara tafiya ita ta zo daga baya. Duk yadda Hajiya ta so Umma su kwana a gidan ta ƙi yarda, wai bai kamata ba. Haka suka tafi masaukinsu ita da mai gidanta. Misalin ƙarfe 11 na dare sai ya shigo gidan don sai da ya biya kasuwa ya duba shagonsa sannan ya dawo gidan. A gajiye yake ya dawo yana ta addu'ar Allah ya sa dai yau Hajiya ta tausaya masa ta turo mashi matarsa. Abin da ya sanya ma kenan da ya shigo falon sai da ya nufi ɗakin baccinsa inda ya same su a zaune. Mammatsawa Hajiya ƙafafuwanta da ke ciwo. Ya ɗan durƙusa daga bakin ƙofa ya yi mata sannu da gida sannan ya miƙe ya koma ɗakinsa. A ganinsa dai ai an san ya dawo, amma shiru-shiru bai ji ɗuriyar za a turo masa ita ɗin ba. Wannan ɗaukar hankali da yawa yake. Haka ya daure ya watsa wa jikinsa ruwa ya fito ya saka doguwar rigar baccinsa ya raɓa gefen gado ya kwanta. Zuciyarsa na kan matar shi, bai da wani buri da ya wuce na kasancewa da ita ko da ba zai mata komai ba, shi dai ya ganta gefensa buƙatarsa ta biya. Can wata dabara ta faɗo masa, ya miƙe da sauri ya nufi ɗakin nasu, ya tsaya daga bakin ƙofa yana faɗar, "Hajiya, abinci na fa?" Hajiya yake magana amma ilahirin idanuwansa suna kan Safiya wadda ta yi ɗaiɗai a kan katifar Hajiya. Tana sanye da baƙar doguwar rigar bacci mai kauri, kanta babu kallabi, ta yi Matashi da filon da ke wurin ƙafafuwan Hajiya. Da ganin yanayin kwanciyarta ya san ba bacci take ba, motsinsa ne kawai ya sa ta rufe idanuwa. "Shin wai ba da kai nake ba?" Hajiya ta katse mashi tunanin, ya yi firgigit, da sauri ya maida kallonsa a kanta yana faɗar, "Eh, na'am, me kika ce Hajiya?" Sai da ta ɗan harare shi kafin ta ce, "Na ce ka je kicin ka ɗauka, kula na nan da abincinka a ciki." To, kai kawai ya ɗaga mata ya juya ya gaba abinsa jikin shi a sanyaye. Ko kaɗan Hajiya bata kyauta masa ba. Bai so abin da ta yi masa ba, ya so ta ce Safiya ta ɗauko abincin ta kawo mishi ɗaki. Ya ja wani gajeren tsaki cike da takaici ya nufi ɓangarensa ba tare da ya bi ta kan abincin nasa ba. Haka ya daure ya kwanta babu daɗi. Washe gari tun da safe maƙocinsa ya kira shi a waya, matarsa Asma babu lafiya har an kai ta asibiti jiya da dare. An kwantar da ita, ana ta kiransa a waya ba ta shiga. Hankalin Sayyid ya tashi, ko karyawa bai yi ba, ya yi sallama da Hajiya ya ɗau mota ya nufi Abuja. Jikin nata ya yi zafi sosai kuma likita ya tabbatar masa ta sami shigar ciki wata 2 ne, shine ke wahalar da ita. Ai tsabar murna wurin Sayyid tamkar ya taka. Ma madam ɗin tasu ba lafiya, ai da farin cikin nasa ya ɗan haka. Wannan ciwon na Asma ya sa suka tafi Damagaram ba tare da shi ba. Safiya kuwa zuciyarta fes da tsabar farin ciki, ba ta da wata damuwa, duk juyin da za ta yi ummanta na gefenta. Alhaji Mansur ya kama musu wani tsadaddan hotel a cikin garin na Damagaram, don haka hankalinsu a kwance suka soma zuwa kotu. A ranar da Safiya ta ga Hajiya Dauriya da Alhaji Muktar tare da wasu daga cikin 'yan uwan mahaifinta, sai da ta zubar da hawaye, don a nata tunanin su ne silar raba ta da mahaifinta mai ƙaunarta, su ne silar shigarta cikin damuwa. Don haka lokacin da suka dawo daga kotu, Umma ta ɗauke ta suka tafi gidan marayu inda aka riƙe ta ta ga abokanan umman tata na gidan har da Nani wanda ita ma a lokacin ta tsufa. Kwanansu 10 da zuwa Damagaram, zaman kotunsu biyu, alƙali ya ɗaga ƙarar zuwa farkon wata mai kamawa. A ranar ne za a ba wa kowa haƙƙinsa. Sauran ƙadarorin da marigayi ya bai wa Safiya da ummanta, alƙali ya tabbatar da sun ci halak malak. Don haka ana fitowa daga kotun Alhaji Mansur ya ɗauke su a motarsa suka nufi Yamai. Da yamma liƙis suka iso Yamai ɗin, amma sai da ya tsaya ta Alrahuz Supermarket ya yi ma Safiya siyayya duk abin da ya san za ta iya buƙata, sannan suka nufi gidan nasa. Ƙaton gida ne mai girman gaske, yana da fat-fat har guda shida, ɓangaren iyayensa, sai ɓangarensa da ɓangaren uwar gidansa, sai kuma ɓangaren mai bi mata da kuma ɓangaren saukar baƙi, sai kuma wanda aka fidda can gefe daban shi ne na mahaifiyarsa. Kai tsaye ɓangaren iyayensa suka sauka, mahaifiyarsa ce kawai, mahaifinsa ya rasu, ita ma mahaifiyar tasa ta tsufa sosai don ko gani ba ta iya yi, aƙalla za ta kai shekara 90 da wani abu, amma sai masifa daga zaune. A falonta suka sauka tana ta faɗa a kawo wa Safiya abinci, ko minti 10 ba su yi da zama ba matan gidan suka rinƙa shigowa gidan suna gaisawa da Safiya. A can suka ci abinci har yamma sannan suka dawo ɓangaren Umma. Ƙaton falo ne mai ɗauke da bedroom guda uku, sai wani falon a can gefe, sannan kicin da store a haɗe, sai kuma falon yara da kuma ɓangaren cin abinci. Tsaruwar gidan ya burge Safiya, ta tabbatar kuma mahaifiyarta na hutawa. A falon da yake gefe Umma ta sauƙi Safiya, ƙato ne sosai mai ɗauke da kayan alatu a ciki. Tana shiga falon toilet ta nufa, ta watsa ruwa ta fito ta sauya kayan jikinta da wani lallausan yadi ɗinkin riga da siket ruwan ƙwai, ta yi kyau matuƙa sannan ta fito. Umma ta raka ta suka bi matan gidan da gudu-gudu suka gaisa. Sai ana kiran magariba sannan suka dawo gidan. Safiya ta ji daɗin zuwa Yamai don ta ga kulawa da soyayya irin wadda iyaye ke ba wa 'ya'yansu, don haka ta ƙara murjewa ta goge ta ƙara wani irin kyau. Ko don gyaran jikin da ummanta ta sa ana zuwa har gida kullum ana mata, don ita kanta mamakin kyan da fatar jikinta ta yi take, fatar ta yi wani haske ta goge tamkar ƙwaiduwa cikin ƙwai. Haka gashin kanta shi ma ya samu gyara ya ƙara sulɓi da sheƙi ya ninka na da. Ya rine ya koma baƙin ƙirin da shi, ga shi da ƙyar ake iya yi mata kalaba ƙwara uku nan na 'yan Maraɗi mai kamar kwando. Ita sai yanzu ne ma ta yarda tana da kyau. Kullum sai ta yi waya da Hajiya ya kai sau uku duk ranar duniya, amma ko da wasa ba ta taɓa kwatanta kiran Sayyid ba, kamar yadda shi ma bai taɓa tunanin kiranta ba. Shi kuwa Sayyid a ɓangarensa tashin hankalin Asma ne ya taso shi a gaba, don tun lokacin da aka sallamo ta daga asibiti ya nemi su koma kamar yadda suke a da, saboda shi dai Allah ya yi shi da son 'ya'ya, ita ma dama ta gaji da zaman gabar da suke, don haka ta saki jiki abinta. Sun fi sati 2 suna.
Ɗasa soyayya. Don haka Sayyid ya samu kwanciyar hankali, duk da rabin hankalinsa yana kan Safiya, amma dai ya samu natsuwa. Monday Asma ta koma ofis, shi dama tuni ya koma bakin aikinsa. Ranar Juma'a yana zaune a ofis ɗinsa aiki ya sha masa kai, wayarsa ta soma ringing har sai da ta tsinke bai duba mai kiran ba, da alama ya lura mai kiran nasa ɗan naci ne ba zai daina ba, don haka ya miƙa hannu. Ba tare da ya duba mai kiran nasa ba ya kara a kunne ya ci gaba da abin da yake. Jin muryar Dr. Bashir abokinsa ya sa ya yi saurin washe baki yana faɗar, "A'a my friend, ashe kai ne, ya kake?" Bayanin da yake jero mishi shine ya sa shi sakin biron hannunsa. "What? Asma fa ka ce?" Ai tuni ya saki salati ya kashe wayar tasa, ya zabura ya miƙe ya ɗauki makullin motarsa yana duba agogon hannunsa, ƙarfe 4 ne da 'yan mintuna na yamma. A gurguje ya bar ofis ɗin nasa, kai tsaye gidansa ya yi wa tsinke, sai dai abin haushi bata dawo gidan ba, haka ya zauna a falon yana ta faman safa da marwa kamar wadda ya je aikin hajji har ya gaji ya ja ya zauna kan kujera. Ba Asma ta iso gidan ba sai bakwai saura, a gajiye ta iso, don haka tun daga bakin ƙofa ta zame kwat ɗin jikinta da jakarta tare da makullin motarta ta wurga kan kujera, ita ma ta faɗa saman kujera sharaf ta dafa kai kamar wadda aka yi wa dukan tsiya. Sayyid da ke zaune gefenta ya watsa mata wani kallo cikin wata razananniyar murya da bata san yana da ita ba ya ce, "Ke, kalle ni nan." Da sauri ta ɗago tana kallonsa, ya ɗauke ido a kanta ya ja ya ja ya fesar kamar ba ita yake ma magana ba ya ce, "Wai Asma, me kika ɗauke ni ne a gidan nan?" Yaya? Ta tambaye shi cikin rashin fahimta. Ya watsa mata wani irin kallo mai cike da rashin mutunci ya ce, "Na lura kin ɗauke ni a wani sakarai bagidaje wanda bai san abin da yake ba. Na yarda kuma na ɗauka, amma ina so yanzu ki sanar da ni abin da ya kai ki asibiti." Gaban Asma ya yi mummunar faɗuwa, ko kaɗan ba ta taɓa tsammanin maganar za ta dawo masa ba, tabbas ta san yau za su shawo ta ita da shi, amma da yake 'yar duniya ce sai ta basar kamar ba ta fahimci abin da yake nufi ba. Kuma? Ya ce mata, "Stop!" Ya daka mata tsawa, "Kar ki ɗauke ni sakarai kin ji? Na ce me ya kai ki asibiti wurin Dr. Bashir?" Abin da ya faɗi ya tabbatar mata da ya ji komai, ai ko bata ga amfanin kwane-kwane ba, don haka ita ma ta sha ta ce, "Wai shin wai tirke ni kake so ka yi ne Sayyid ko me? To asibiti na je don a cire cikin da ke jikina don na yi wa haihuwa ƙuruciya, yanzu sai me kake?" Marin da ya kafe ta da shi ne ya yi saurin dawowa da ita cikin hankalinta. Ta gigice tana kallonsa da idanuwanta da suka cika da ƙwalla. "Mari ni ka mara Sayyid? Tabɗijan, an mare ki ɗin, munafuka, maha'inciya, kina yi mani zagon ƙasa, to ba zan ɗauka ba, ki je gidanku sai na neme ki." Tsabar baƙin ciki da takaicin marin da ya yi mata su suka hargitsa ta, ta miƙe tsaye tana girgiza kai cike da ƙunci ta ce, "Ai baka burge ni ba tunda har ka kasa saki na, ashe ma ɓacin ran naka bai kai ko'ina. A haukarka zan saki ni Asma zan saki ciki ne in ta zazzago maka 'ya'ya? Shafaffen cikin da kake kwaɗayi ya yaƙune ya tsatstsage da nankarwa, nonon da kake gani a tsaitsaye suna rikitar da kai su zo su kwanta kamar silifas, wannan yaro ya ja wannan ya ja kamar akuya, in zo in buɗe shi kenan na yi kwandam gaba ɗaya ban da sauran amfani a wurinka, sai ka je ka auro wata budurwa sabuwa dal a leda, to baka isa ba wallahi. Ban tsufa ba, shekaruna ba su ja ba, babu ɗa namijin da ya isa ya kashe ni a banza, don ka ji in faɗa maka, wallahi tallahi ba zan haifi abin da ke cikin nan nawa ba, sai na zubar da shi, ka sa ido nan da awowi 3 kaɗai na baka, sai na kwarayar da wannan baƙar ajiyar taka da ke nan." Ta nuna mishi cikinta, zai koma jini ya tsiyaye kamar fitsari in huta. Zuciyar Sayyid ta ƙara hasala ya ce, "Wallahi tallahi idan kika sake kika zubar min da ɗa a bakin aurenki, kina zubar da cikin nan na yanke gaba ɗaya igiyoyin aurena da ke kanki gaba ɗaya." Asma ta tuntsire da dariya har tana sheƙewa, sannan ta kimshe tare da taɓe baki. "Sai me? Na ce sai me Sayyid? Don ka raba ni da kangararren aurenka da ya takura ni ya hana ni cin duniya na da tsinke, sai me? Ka tuna fa don ka sake ni a yanzu ba zan bar garin Abuja ba saboda ofis ɗin da aka mallaka min da gida a cikinta, ba zan kuma rasa motar hawa ba, don motar da nake hawa a yanzu ta fi taka kyau, ta fi ta tsada, ta fi ta komai, haka albashin da zan fara kwasa naka ya ƙara ninkawa. Shin wannan bai ishe ka gane don ka rabu da ni ko a haɓar rigata ba, ba zan ji ba, ko ka manta ni ma yanzu wata tsiya ce? Ka manta kuɗi suke sawa tsadaddun maza jera layi a ƙofar gidan su mace ba?"
Ta ja wani gajeren tsaki kafin ta ce, "Na faɗa maka, nan da awa 3 ɗanka zai birge a cikin cikin nan in kwarayar da shi kamar fitsari saboda bai da wani amfani." Ta ida ƙarasawa ba ya ture ta ta buge da kujera, ya shiga dukanta ta ko'ina yana auna mata zagin da shi kanshi bai san ya iya ba. Sai da ta yi da gaske ta samu ta ƙwaci kanta, ta suri makullin motarta ta fice a guje ta bar shi yana faman huci da share zufa tamkar wadda ya haɗiye allura. Ya juya a zafafe ya nufi ɓangarensa, ya ja baƙar coat ɗinsa ya saka saman farar shirt ɗinsa da ke jikinsa, ya ɗauki makullin motarsa ya fice daga gidan. Kai tsaye Katsina ya nufo da duhun magariba, don sai akan hanya ma ya yi sallar magariba da isha'i. Ƙarfe 10 da 'yan mintuna na dare ta kawo shi garin Katsina. A lokacin Hajiya har sun rufe gida, sai da ya buga mata waya ta zo ta buɗe masa ƙofar ya shiga gida. Ya shiga da motar cikin gareji, sannan ya kulle gidan ya nufi ciki. Hajiya ta tsare shi da idanuwanta, "Lafiya dai koko?" Sai da ya raɓa ya zauna ya soma sauke ajiyar zuciya ta kai biyar kafin ya ɗago kai, "Hajiya, na saki Asma." "Saki?" Ta faɗa a rikice tare da ɗaukar salati. "Kai Sayid, kana so ka gama da duniya lafiya kuwa? Yanzu matar taka ce ka saki, wadda dududu da auren naku bai fi shekara 3 ba, in ma ya kai, shi ne kuma don rashin kunya har za ka iya ɗaga kai ka faɗa mani? Yau ni na shiga uku ni Hauwa." Sai ya sadda kansa ƙasa yana jin zuciyarsa na ƙuna tamkar an zuba mishi garwashin wuta. "Ki yi haƙuri Hajiya," ya faɗa muryarshi a dakushe. "Ni ma ba da son raina ba hakan ta faru ne, Asma ce ta fi ƙarfina." A nan ya natsu ya soma bata labari duk abin da yake faruwa a gidan nasa, bai ɓoye mata komai ba. Abin ya yi wa Hajiya wani iri, ta sauke wani gwaggwaran numfashi tana kallon sa. Ai duk abin da mace ta yi maka bai kamata ka yanke irin wannan mummunar hukuncin ba. Ka sani Allah shi ya halitta sakin aure amma bai son a yi shi. Ka sani tun yanzu idan ka koya ma kanka auri saki, wallahi ba za ka ji daɗi ba. Don haka idan har zan faɗa maka ka ji, to ka bari a kwana biyu ka je ka maido matarka, don tun fil azal ka san da munanan ɗabi'unta ka ce ka ji ka gani, kuma dama kowa ya sai rariya ai ya san za ta zub da ruwa. Don haka ni ba zan amince da sakin. Tun da kai ka jajirce ka ce sai ka aure ta, dole kuma ka jajirce ka zauna da ita, ka yi haƙuri da halayenta, kai ta yi mata addu'a kuma ka sanar da iyayenta su yi mata faɗa, insha Allahu za ka samu sauƙin al'amuranka. Sai ya ɗan yi jim har sai da Hajiya ta ce, "Wai ko baka ji ne?" Sannan ya ɗago zuciyarta na suya, "Ai saki uku na yi mata Hajiya, don wallahi ba zan iya zama da ita ta kashe ni da baƙin cikinta ba." Hajiya ta rinƙa ɗaukar salati tana direwa, sai da ta ɗauki wani har sai da ta ja sai ya tsorata da abin da zai biyo baya. Hajiya ta yunƙura ta miƙe cike da ɓacin rai tana faɗar, "Ka yi daidai Sayyid, ka yi yadda kake so, yanzun nan kai ma har ka zama ɗan kanka, ka isa kai yadda kake so ba tare da sani na ba, to ka kyauta." Bata saurari abin da yake faɗi ba, ta yi shigewarta ɗakin baccinta. Hankalin sai ya yi mummunar tashi ganin yadda ran Hajiya ya yi matuƙar ɓaci. Tabbas ya san ya tsokano wa kansa yau, amma dai ya san duk abin da zai biyo baya mai sauƙi ne, don zafinsa bai kai uƙubar da Asma ke ɗora masa ba. Washe gari misalin ƙarfe 9 na safe ya fito daga ɗakinsa yana sanye cikin wani farin yadi milk colour mai zane irin na voile. Kansa na sanye da hula zannu bukar. Yadin ya haska shi ya yi masa kyau sosai. Kai tsaye falon Hajiya ya nufa. Bai same ta ba, don haka ya nufi tsakar gida. A nan ya same ta saman tabarma tana karyawa. Ya raɓa ya yi zaman cin tuwo sannan ya gaishe ta. Fuskarta ba yabo ba fallasa ta amsa. Sai ya ɗan natsu ya sassauta murya kafin ya ce, "Don Allah Hajiya ki yi haƙuri, wallahi ban aikata abin da na aikata ba don na nuna miki iyakarki, raina ne ya ɓaci, amma don Allah ki yi haƙuri ki yafe min." Sai da Hajiya ta sauke kofin kunun da ke hannunta kafin ta ce, "Sai idan na ce maka raina bai ɓaci ba akan sakin da ka yi wa Asma na yi ƙarya. To amma idan na yi la'akari da yadda aka gina auren sai na gane dama duk ta je ta dawo haka za a yi, don kuwa duk auren da aka gina bisa turbar ƙarya ƙarshenta nadama." Nan za mu dakata sai Allah ya kai mu gobe. Na son mace ba